Assalamu alaikum malam, muna maka maraba da shigowa wannan ajin na bakon ajinmu. Da farko dai malam, muna son mu yi maka tambayoyi. Da kana ƙarami ka taɓa karanta littattafai?
To, wannan tambaya ya yi kyau, kuma ina ƙara muku sallama a karo na biyu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan tambayan ya yi kyau, kuma zan iya cewa ai tun da kika ji an ce an yi zaure, to lallai kam an yi littattafai. Kuma wanda ya taso a ƙasa irin na Zaria a ce bai littattafai ba kuma ya yi zaure kuma, ai kaga ba zai yiwu ba. Saboda haka an yi karatun zaure tun daga farko da ake yi, a ce ƙawa'idi, a yi ahalari, a yi ishma, duk an yi su. Kuma ba ɓangaren fiƙihu ba, ta lugga duk an yi lugga, nahawu duk an yi su. Har ma kaman a ce kaman karatun rabon gado a keɓance kawai a yi shi zallan shi, duk ba abin da ba a yi ba a tasowanmu. Muna roƙon Allah ya karɓa mana, ya sa ilimi ya zama mai amfani duniya da lahira, kuma ya amfanar da mu abin da ya sanar da mu, ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, ya tsare mu daga ilimin da ba zai mana amfani ba. Na'am. Amma ina ƙarami ni a wannan karatun zaurika da majalis, ni abin da ya fi burge ni shine nahawu lokacin da nake ƙarami. Saboda tun ina ƙarami na yi su alfiya ɗin nan duk mun yi su in sha Allah.
Ya malam, yaya ka ji a lokacin da aka kai ka boarding school? Yaya ka ji rayuwar boarding school da rayuwar makarantarka ta gida?
Boarding school na je ne da kaina, ba kaina aka yi ba. Kama ce an tirsasa ni yanda ku kaman kuke so sai an yi muku. Ni da kaina ne na zaɓa in je boarding school, kuma na je shi ne a shekara na na ƙarshe na secondary school. Muna aji uku, gab da za mu rubuta SSCE, shine na shigar da kaina da kaina. Saboda haka magana ce ko da ma ban ji daɗi ba dai, to ni dai na kawo kaina. Saboda haka haka aka haƙura aka ci gaba da yi har zuwa lokacin da aka gama a jami'a ɗin. Muna roƙon Allah ya kammala mana rayuwarmu da alkhairai, kuma ya karɓa mana duk abin da muka yi daidai, kuma inda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Amma babu shakka mutum ya bar gida ya je musamman ya koma wani waje, musamman ya zama yana kwana a can. Gaskiya dole ne za a ga ya bambanta da a ce kana gaban iyayenka, wanda yake idan kana gaban iyayenka za ka ga shagwaɓaɓɓe ne kawai, sai abun nan, sai abu mai daɗi kawai za ka rinƙa bi. Abin da za ka taga za ka yi ma kanka ba za ka yi ba saboda kana gaban iyayenka. Kuma ga aya nan a cikin Suratul Nisa'i yana cewa "Man yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a."
Sannan akwai maganganu masu ban sha'awa daga Imamu Shafi'i, yakan ce: "Safir tajid iwadan amman tufariquhu, wansab fa inna ladhidha al'aishi fi nasabi, ama tara rukuda ma'i yufsiduhu, in sala tab wa in lam yajri lam yatabi." Har dai zuwa ƙarshen da ya faɗa cewa ka bar gida ka koma wani waje saboda neman ilimi. Idan ka yi haka nan za ka samu canji da musanyen abin da ka bar shi a gida. Duk wani abu na daɗi da ka bar shi a gida, in sha Allah dai ka fita gida ka yi balaguro ka je wani waje, to za ka samu canjin shi na koda temporarily kafin ka dawo gida. Kuma idan damuwa ne ya maka yawa, za ka samu kwanciyar hankali da murna idan ka tafi can, maimakon baƙin cikin da kake gani a inda kake rayuwa. Kuma ilimi zai dinga ƙaruwa maka, wadata da samu da buɗi Allah zai baka. Shine ƙarƙashin wannan aya na wa man yuhajir yajid fil ardi muragaman kathiran, sai ya ce wa sa'a. Saboda haka nan a kai mutum boarding school, inda akwai aminci akwai kuma tarbiyya, to abu ne mai kyau ko da za a ɗan sha wuya. To dama wahalan shi yasa ya ce wansab, in ji Imamu Shafi'i, ka sha wuya tun kana ƙarami. Fa inna ladhidhal aishi fin nasab, daɗin rayuwa a gaba sai ka sha wuya a yanzu tukuna. Idan baka sha wuya kana ƙarami ba, ba zai yiwu ba. Shi sai ce kai baka ga idan ruwa yana tsaye a wuri ɗaya sai ya ɓaci ba, ya gurɓace ba. Amma idan yana ta gudana, yana ta gudana, sai ga yayi kyau, yayi kyau in yana ta zubewa, yana ta yin gaba, yana ta yin gaba. Amma idan ya tsaya wuri ɗaya kawai ya zama jagwab, to zai zama ya lalace ne. Haka nan wanda ya zauna a gida jagwab, zai zama ilimin shi ba zai bunƙasa ba, zai zama bai ma ganewa sosai saboda ba experience. Ana ce mishi kifin rijiya. To kifin rijiya kaga ai ba gangara, rijiyan kawai tana wuri ɗaya ne, ba kamar na kogi da take ta tafiya ba. Saboda haka idan ka zauna wuri ɗaya a iliminka ba za ka gane komai, sai ka rinƙa yi kana ɗan haɗa da wani waje, kana ɗan neman experience, kana leƙo can, kana gano can, kana gane wannan, kana gane wannan, kana gane wannan. Amma ko jihadi ne, Allah ya yabi wanda suke fita su tafi inda ba garinsu ba, su kai in addini inda bai kai ba, fiye da wanda yake zaune a inda yake kuma yana yin addini. Ko da kana jihadi a daidai inda kake raye, to baka dai kai wanda ya fita. La yastawil qa'iduna minal mu'minina ghairu ulil darari wal Mujahid. Kaga a can ya ce faddallahu Mujahid abin nan, ya ce darajatin minhu wa magfiratan. Kaga abubuwa dai da yawa wanda yake nuna wanda ya bar gida ya je wani waje, to shi ya fi samun darajoji, ya fi samun lada, ya fi samun gafara, ya fi samun yalwan arziki da buɗewan ƙwaƙwalwa da ilimi. Yauwa. Ba ku ga kaman 'yan uwanmu da suke kaman Najeriya, in sun fita ƙasan waje, za ka ga mutum kafin ya dawo sai ga ya wani ya zama garnaƙaƙƙen malami. Kun lura? Saboda ya bar gida Najeriya ya tafi wani waje. Saboda haka kaman haka nan ne, ka bar gidanka ka je boarding can wajen fa kawai duk ka zo na zo ne. To wannan yana ƙara ilimi mai zaman kanshi, ma karatu ne mai zaman kanshi. Saboda haka kake cewa an kai ni, a'a, ni na kai kaina ne a shekaran ƙarshe aji shida na secondary school. Yau, barakallahu fikum.
Ranka ya daɗe, me ya ja hankalin Alaramma, me ya ja hankalinka kana karatun Alƙur'ani har ka haddace shi?
Haddan Alƙur'ani mai girma baya ɓoyuwa ma duk wani mai hankali akan cewa babban al'amarin haddan Alƙur'ani mai girma shine kamanceceniya da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ke ƙoƙarin haddan Ƙur'ani ko ya haddace Ƙur'ani mai girma, to wato siffa ne na Manzon Allah kenan kake so kai ma ka zama. To wannan shine ƙurewar ni abin da a ganina ya kamace ya ja koma waye ya dage ya ga allambaran kafin ya bar duniyar nan, insha Allah sai ya haddace Ƙur'ani. Saboda a cikin haddan Ƙur'ani akwai kamanceceniya da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin Manzon Allah sallama mahaddacin Ƙur'ani ne. Kuma da kanshi ne ya faɗa masu haddan Ƙur'ani suna da kaza, suna da kaza, suna da kaza. Annabi sai ya ce idan mutane uku sun zo lokacin sallah ya yi, sai ya ce ɗaya ya kira sallah, wanda ya fi Ƙur'ani kuma shine liman. Ba ku gane wannan wajen ba ko? Ya ce wani ya kira sallah. Kun ga a wajen kiran sallah bai faɗi wanda zai kira ba. Ya dai ce kawai wani mene ya kira. Amma wajen liman fa sai ce wanda ya fi Ƙur'ani kuma shine liman. Ba ku gane magana ba. Yau a kiran sallah annabi bai ce wane zai yi ba, ya dai ce kawai wani ya kira. Amma wajen liman sai ce wanda ya fi Ƙur'ani shine a gaba. Kuma ko gawa idan annabi ya zo In zai yi ma kaman gawa biyu ko uku ko fiye da haka sallah, yakan tambaya ce a cikin waɗannan guda biyun ko ukun wanne ya fi Ƙur'ani? In an nuna wanda ya fi Ƙur'ani sai ce a matso da shi kusa da shi, sai sa shi a sai a gaban shi, shi ɗayan wanda bai kai shi ba sai kuma a ɗan matsa da shi can gaba, haka zai musu sallah. To kun ga ashe wannan ko irin a ce a gawa ma annabi ya nuna mai Ƙur'ani ya fi wanda bai kai shi ba, ai ya kamata a ce a miƙe tsaye a haddace Alƙur'ani mai girma. Kuma yanzu misali mutum ya zo duniya ya gama duka rayuwar duniya sai ya koma lahira, dukkan yadiddika ka san sunansu, duk wani waya da ta fito ka san sunanta, 'yan fina-finai duk ka san sunan wane, ka fi san sunan wance, 'yan ƙwallon ƙafa ka san sunan wane, ka san sunan wane, wani ma ga wai motoci wai duk ya san sunan motoci kowane iri, har da model model ɗinsu duk ka sani. Wanda yake waɗannan abubuwan ko a duniya ba dole ne ka san su ba, in ba ka san su ba wani abin da zai faru. Yanzu ka yarda ka je lahira kuma ce Ƙur'ani ba ka sani ba, bayan yana cikin abin da za a yi maka tambaya tun da wuri daga shigan mutum kabari ba sai an tambaye shi Ƙur'ani kafin a je kiyama. Idan ko mun duba irin su ayan cikin su ƙarshen Namli wanda take nuna cewa kawai abin da ya kawo ka duniya fa daga ciki akwai Ƙur'ani. Ai ya kamata ka miƙe tsaye, ba wai karantawa ba, wai saukewa ba, ba wai a iya karantawa ba, a har haddacewa ka yi. Ga nan ƙarshen Namli ta ce innama umirtu an a'buda rabba hadhihi albaldati alladhi harrama wa lahu kullu shay. Ɗaya kenan. Wa umirtu an akuna minal muslimin. Biyu kenan. Sai me na uku? Wa an atluwal Qur'an. Wa an mene? Atluwal Qur'an. Ka gani in bibiyi Alqur'ani mai girma. Kaga shine wato wannan su ne abubuwan da ya kawo ka duniya, daga ciki ka bibiyi mene? Qur'an. Ko da haka ya kamata a ce zaburar da ni, kuma ya kamata ya zaburar da ku, ku tasa haddan Qur'ani mai girma sai kun ga kun gama da shi. An lura duk wanda ya je haddan Alqur'ani mai girma, ai aikin da ya yi na farko dai akwai lada kafin ya kai haddan. Sannan in ya kai kuma gashi ina gaya ma kaina da ku, ai ya isa ka alfahari ya zama kayi kama da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta hanyar cewa Annabi ya haddace Qur'ani, kai ma gashi kayi ƙoƙari ka haddace Qur'ani, kayi kama da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka lura ko? Allah ya ba mu iko.
Alaramma, muna so ka gaya mana surar da ta fi ma daɗi a Ƙur'ani, kuma za mu so ka ɗan biya mana ita.
Suran wannan ajin ba aji ne takaitacce ba, amma dai wato a gani na surar da tafi mun daɗi bai wuce surorin da ka gane surorin da kamar na fara haddace su cikin surori na sama-sama ba. Akwai suran da tun kafin in yi surorin sama su na fara yin su saboda wasu ayoyi da ke cikinsu, kamar suratul Nahli, kamar suratul Shu'ara'i. Wannan surorin guda biyu tun farko farkon haddana ina son waɗannan surorin. Ban sani ba ko saboda yanayin ayoyin da nake karanta ne a cikinsu, musamman ita Nahli da akwai su inna Ibrahima kana ummatan qanitan. Kaga wannan wuri yana burge ni, ina ji yanda Allah ke siffanta Annabi Ibrahim. Ita kuma suratul Shu'ara'i yanda Allah yake faɗan annaba da wane da wane da wane da wane da wane a jere, sai na ga ashe duk jero waɗannan annabawan da aka yi ana sharan fage ne, so ana so a zo wajen ainihin babban annabi, shugaban manzanni, manzan Allah, mai gidanmu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin duk da aka gama labarin annaba sai aka ce wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Kun ga sai aka kawo annabi a ƙarshe shi kuma. Yau to wannan surorin gaskiya tun kafin ya hadda ma can sama ina son wannan surorin guda biyu, suratul Nahli da suratul Shu'ara. Amma kaman ana maganan ayoyi ne, gaskiya ban san dai dalili ba, amma dai ni haka nan kawai ina zaune kawai nakan ji aya kaman ayoyin nan guda biyu ko uku suna faɗo min a baki. Shine yawma yajma'u Allahu rusula fa yaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Wannan tana yawan zuwa min a baki, ban san dalili ba. Da kuma yawma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Wannan ayoyin suna shigo min a baki haka nan kawai, ko ban niyan jawo ba su ba sai in ji kawai baki na ya jawo su. Allah ya sa da ni da ku abin da ayoyin suke nunawa Allah ka nuna shemu mu nunu, sannan abin da suke tsorata Allah ka sa mu tsorata, abin da suke umarni Allah ka ba mu ikon a misaltuwa ya rabbal alamin.
Malam, an ce mana wai bayan tarin ilimi da Allah ya baka kana siyasa, shin haka ne?
Eh, Haka ne, tunda dai misali in dai a rayuwarmu na yanzu misali wanda yake wata jam'iyya ko kuma yake zama shugaba a jam'iyyan ko kuma ya zama yana harkan zaɓe gadan-gadan, ai za a ce mai siyasa, ballantana wanda zai fito takara, ballantana wanda da ya fito takaran kuma ya ci kuma ya zauna a kujera, ai ko ma bai ce yana siyasa ba dole a jingina shi zuwa ga siyasa, wanda ni kuma ina ɗaya daga cikinsu. Domin tun a shekarun baya 2003 na taɓa yin takaran councilor a ward ɗin da nake, kuma na ci, kuma na zauna a kujera ne wajen shekara 3 zuwa 4, 2003 zuwa 2007. Kuma yanzu ina da nake magana da ku ma na fito takara kuma har na ci. Yanzu haka da nake magana da ku ni ne abin nan mataimakin shugaban ƙaramar hukuman a Zariyan da nake. Saboda haka maganan in ce ba na siyasa ai kuma bai taso ba, ina siyasa mana, ko ba haka nan ba. Wanda kuma siyasa shugabanci ne. Idan misali kana hangen wasu abubuwa da ake yi ba daidai ba, to idan abin ya zo hannunka ba sai ka gyara ba, har sai ka ƙoƙari ka yi daidai ɗin insha Allah gwargwadon hali. Kuma a kan shi ne muke, muna fatan ne insha Allah namu ya zama ba irin na wasu wanda suke yin abin da ba daidai ba. Muna so ne mu kamanta gwargwadon hali, domin mu ba mu ga a ce wai dan wai kana da addini ko kuma kana da haddan Ƙur'ani ha kawai shi kenan kuma ba za ka iya zama shugaba ba. Wane ya ce haka nan? Ai shugabanci ya tarkata ya ƙare ma ga shugabancin addini. In ko za ka shugabancin addini, to me ba za ka shugabanci na rayuwar yau da kullum ga mutane ba? Dalilin kenan da ya sa mu ma muka ce za mu shiga, saboda Allah ce qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizq. Yace qul hiya alladhina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah kadhalika nufassilu liqaumin ya'lamun. Saboda haka mun shiga ne ba mu so mu haramta mana makanmu abin da Allah bai haramta mana ba. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak. Saboda haka mun shiga kamar muna wakiltan ku yauwa, tunda ana gan kamar kuma sun shiga ba za su iya ba. To yanzu ga nan mun shiga ɗin, muna neman mu wakilce ku, mu kwatanta ɗin insha Allah, kuma ku taya mu addu'a za mu yi abin da yake za a yaba ya zama ku ji daɗi, kuma za mu kiyayi abin da za mu yi ya zama a kushe, ya zama hankalinku ya tashi. Muna wakiltan ku ne, mun shiga ne mu wakilce ku kafin kuma insha Allah ku zo ku shiga bilhaki da gaskiya. Saboda haka ba wani abin da ya jawo ne zuwa ga shiga, saboda ban ga wani abin da za a ce wai mai addini ba zai shiga ba. A ka iya ka shiga ka ce shi mai addini ba zai shiga ba, ya shiga ɗin. Ka gane? Yau Allah ka yafe mana.
Aramma, muna so ka karanta mana abu a cikin Alkur'ani mai girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Malam, mun gode da amsa tambayoyinmu da kai a karo na biyu. Da fatan idan muka gayyato ka a karo na uku za ka zo saboda tambayoyin namu ba su ƙare ba. Mun gode.
Insha Allah.